Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Eh, to ai abin da zai faru ɗin kenan, ina gan aka yi hakan zai yi mana sauƙi. To hakan ma yayi. Kin san me? Kawai ki bari sai mun zo. Kawai ai za mu haɗu a wurin bikin nan. Kawai in mun zo sai mu yi magana. Shi kenan kawai.
Umma, Umma.
Lafiya kika shigo min kai tsaye haka? Me ya faru?
Umma, wallahi ba saƙo aka bashi ba, ƙarya ya miki.
Saƙon me? Shiwa?
Yaya Mansur, ina kayan kicin inda muka je muka siyo? Ya ce miki ubangidansa ya aike shi, wallahi ba saƙo aka bashi ba, wata ya sai mawa.
Wata? Ke waye gaya miki?
Ina laɓe ina jin shi yana waya da abokin shi, yana ce mishi wannan abin da suke latse-latse da shi yayi ya siyar, kuma har yayi asara, ya sai mata kayan kicin har na miliyan 1.600. Ba saƙo aka bashi ba wallahi.
Mansur ɗin?
Eh.
Amma ai ce min yayi uban gidan shi ne ya bashi kuɗi ya je ya siyo kaya, ba haka ya gayan ba?
To, amma dai wallahi da kuɗin shi ya ɗauka ya sai mata. Umma, Umma, dan Allah ni kar ki je. Umma, kin san rashin mutuncin shi. Umma.
Kai Mansur, wace yarinya ka saiwa kayan kicin jiya kake ɓoye min?
Wani kayan kicin kuma?
Kayan kicin da ka ce min ubangidanka ne i baka kuɗi zai wa yarinyar shi aure, ya baka kuɗi ka siya mishi kayan kicin. Ita kuwa ce wannan ka kashe mata har sama da miliyan?
Hajiya, ai na kamar mun gama wannan maganan ko na miki bayanin komai.
Kai Mansur, kar ka ƙara shimfiɗa min wata ƙaryar. Ai duk wayar da kai jiya da abokinka a kunne na, ina jin ku. Duk abin da kuka yi na ji.
Hajiya, ita munafukar da ta zo ta kawo miki wannan gulman, ta tsaya ta ji maganan da muke yi ne har ƙarshe?
To ko ta ji ko bata ji har ƙarshe ba, ni na sani kuma kai ma ka sani, asirinka ya tonu. Ba tausayi ba kunya, ka lallaɓo ka same ni ka rance kuɗin da mahaifinka ya bani ajiya, ka ce min za ka yi gyaran mota, naka kuma kuɗin ka je ka kashe mata ko?
Hajiya, Wallahi ba haka ba ne, bayan da kika fahimci abin nan ba ne. Wannan kuɗin da ke magana akai ko investing ɗin su ne.
Investing?
Eh. Investing ne na zuba hannun jari kuma ina tsammanin kwashe riba mai yawa.
Wannan wace irin sana'a ce da za a kashe wata sama da miliyan a banza?
Hajiya, wallahi wallahi ba a banza ba ne. Ki yadda da ni, ba a banza ba ne. Wannan irin harkokin namu na matasa bai zama lallai a cikin fahimta ba.
Mansur, ganar da ni waɗannan harkokin.
Kin ga Hajiya, ni dai dan Allah ko duk maganar da za mu yi dan Allah mu yi tsakaninmu. Ki daina ɗaga murya. Idan Alhaji ya ji maganar da muke ya ƙara shigowa, zai ƙara dagula al'amura ne. Ni yanzu dan Allah ki haƙuri ki shiga ciki. Zan biyo ki domin miki bayani.
Kaga, ka gama latsa-latsan kiriftan ka na banza. Ka zo ka bani kuɗi na in maida mishi kuɗinsa, kai kuma naka ka je duk wanda zaka kashewa kashewa, ni dai ka zo ka bani kuɗi na, ina jiran ka, na gaya maka.
Yaya.
Munafuka. Ba ni kayan nan.
Da Mansur, dan Allah ka yi haƙuri.
Ki je munafuncin da kika saba ya siya miki.
Dan Allah ka yi haƙuri. Umma. Umma.
Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Masha Allah. Ilyasu, ka san su mutanen birni fa ba a fiye musu sammako ba. Ƙarshen ta in mun duba ko motsa ma ba su yi ba.
In ma'aikatan gwamnati ne ai ya ci a ce sun tashi yanzu.
Allah ko? Bari gani Ilyasu, na san me za a yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ilyasu, ka ba fi ni gaskiya. Don mutanen nan na ga sai yanzu suka tashi.
A irin wannan murya haka sai ka ce ta 'yan farauta ko ba su ne tashi ba, ai sun tashi.
Da da ne ma in na kurma ihu dan ƙaramin naman dawa ba ya ka gan shi a gabana ba. Ai ka san na taɓa ladanci fa.
Ashe kai tsohon ladan ne.
Ina bakin rijiya daidai rumfar Ma'azu inda aka yi shaguna. Ai na taɓa yin ladanci a wannan masallacin.
Ah, na gane.
Lokacin marigayi Malam Liman Kasimu mai Kasim ba. Ai ni ne ladaninsa na farko.
Malam na baba. Da sassafe haka?
Wallahi tallahi, ai ka san kamawa take a dare mai ɗarewa ba.
Gaskiya ne.
Eh, eh wallahi ga abin da ya kawo ni ne.
A'a, to.
Eh. Ruwa.
Na baba, wannan fa?
Ai na ita taka ne, Safiya. Eh.
Amma gaskiya kun yi aiki.
Malam Isa.
Wato na baba, gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari kuka yi ba. Irin wannan kaya haka a irin wannan tsadar rayuwa.
Malam Isa, ba fa mu muka saya ba.
To wai siya?
Ina wannan yaro wanda kwanakin baya ya rage mata hanya, wani tsatsan yaro mai yawan bincike a waya, wanda ko da yaushe za ga hannunsa riƙe da wayarsa yana bincike a kanta.
Ni ban ma taɓa ganin sa ba.
To shine wanda kwanakin baya sanda ta je gidan nan dare mata, to saboda ba mota ya rage mata hanya, shi ma motarsa ta samu matsala har na taimake shi na je. To shi wanda na roƙi arziki a gunsa shi wannan yaron.
Dakata da Allah na baba. Shi wannan yaro da kuke magana a kai, daman ya san lokacin aurenta ya kusa ne shi yasa ya kawo mata kayan kicin? Ko kuma dai ni ban gane abin yanda yake ba fa.
Malam Isa, shi fa alherin Allah duk inda kake zai iya zuwa ya same ka.
To amma ya aka ya san Za ta yi aure har ya kawo mata kaya kuma ya san ana buƙatar kayan?
Magana ta gaskiya, ni na faɗa masa, domin me zance ne ya zance, ni kuma nake ba shi labarin saboda mai rayuwa da ake ciki yanzu, faɗi tashin halin da muke ciki. Ni ne kawai, ba komai ba, ni na faɗa.
To, na fahimta. Allah ya saka masa da alheri.
Amin, amin.
Ya saka masa.
Yanzu abin da nake so da kai, Malam Isa, magana ta ƙare. Wannan kaya a ɗauke su a shigar da shi gida, ai musu addu'a.
To shikenan, bari an shiga da kayan ciki. Daman ni ma na makara. Ina so in je wurin aiki.
Iliyasu, Da Allah ka sako ka kama wannan kayan man ka makale a cikin mota uwa tsohon boka.
Ai baka yi magana.
Ai sai an buɗe mun bayan.
To, za a buɗe maka.
Ah, Oga Mansur, barka da zuwa.
Bayo wafa. Ya ne?
Lafiya ƙalau.
Da Allah Bayo, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan magana injin nan da muka yi, injin motar nan. Da Allah in ba sa ba, da Allah a dakata, ina buƙatan kuɗin.
Oga Mansur, ai saboda irin muhimmancin da na san motar nan a gurinka. Kana ban kuɗin nan jiya. Ni ban bar garejin nan ba, yara na ba su bar garejin nan ba. Sai da muka yi make sure an yi fixing motar nan. Ai mun riga mun sa inji, har dare jiya muka yi muna aiki.
Kai Bayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan baiwa, lafiya wannan da kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Hope all is well. Wata masifan ne faru?
Ai abin da
Kai da zaka dinga murna an ga fixing inji. Yayi balance kuma yanzu yayi balance, ko yanzu ma haka zaka iya tafiya da motanka. Oga Mansur, collect.
Hai.
To.
Waɗannan fa?
Dan jira, ina zuwa tukunna.
Mala Isa. Yawa, to za mu koma.
To
Sai dai ai kamun mu koma ya kamata a ce mu shiga ciki mu gaisa da ita Mariya, ko?
Eh, to sai dai ai bacci take yi. Bata tashi ba, ina ga jikin ne ya ɗan yi nauyi yau.
Masha Allah, mutanen birni ka ce bacci take ke.
Eh, gaskiya ne.
To masha Allah, babu damuwa. Eh.
To shikenan, da Allah a ce Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kuma da Allah an ji a gai min da Allah.
Yawa, to.
Yawa.
Kuma ya kamata a ce a baka lambar wayar yaron nan don a masa godiya, sai dai cajin wayar tawa ya ɗauki. Amma ka bari in na je can zan aiko maka da ita.
To ba laifi.
Game da abin arzikin.
Ba laifi a aiko.
To na gode.
Eh, Allah ya saka maka A gai min da inda.
Amin, amin. Amin, amin. Na gode, Allah ya kiyaye hanya.
Ina ta tambayar ka kayan waye, ka ce in jira.
Eh. Nata ne.
Nata ita wa?
Yarki mana, Safiya.
A'a, yar ku dai, ni da bata jin magana ta? Wai tsaya, da gaske kake yi ko da wasa?
Ikon Allah. To ina maganar wasa a harkar aure? Yanzun nan na baba ya kawo su daga ƙauye. Ya ce gashi nan a fara adanawa Safiya saboda aurenta ya karatu.
Ina na baba ya ga kuɗin da zai siyo irin wa'annan kayan? Wa'annan kayan fa ko a birni fa sai masu kuɗi. A tsayawa dai za ka yi mai maganar gaskiya. Wani na baba?
Kin gani fa ba zan yi musu da ke ba.
Wai wace ma magana za mu yi da ke ne tukunna?
Maganar kayan nan mana. Eh, kawai ka fito ka gaya min kai ka siya mata kayan nan. Me na mu ɓoye ɓoye? Ka gaya min gaskiya kawai. Na dai san cewa bashi ne na banki da na hana ka ka ciyo, ka je ka ciyo. Ba komai. Ka je ka ci gaba da biyan bashin banki, mu kuma mu ci gaba da gasuwa a cikin gidan nan. Tunda dai ni dai na san cewa.
Mariya, wai me ke damun ki ne? In bashin bankin zan ciyo, me zai sa in ɓoye miki? Ko tsoron ki nake ji?
Ai ba cewa ne kana jin tsoro na ba. Amma dai a dinga maganar da hankali zai ɗauka mana, Isa. Wa'annan kayan ina Indo da na Baba suka ga kuɗin da za su siyo su?
Shikenan kuma sai aka ce miki ba mu da dangi a ƙauyen, ba mu kuma da abokan arziki. Kuma sai aka ce talaucin ya kai a ƙauyen ba wanda zai iya siyawa Safiya kayan kicin.
Eh, yar dangi ce kam. A siya mata, yar dangi ce, ba komai. A sauka lafiya. Allah ya kiyaye hanya.
Jekash.
Ya aka yi?
Mun yi magana da service providers ɗin nan fa, masu antenna nan, sai mun yi magana da su around 5 o'clock za su zo za su yi installing antenna ɗin da komai da komai gaba ɗaya.
Okay, in that case, I will not be available by that time because ina da meeting.
Okay.
So I would like idan sun zo ka attending, do all the necessary things.
Well, that's not a bad idea. Normal, ba matsala.
It's okay.
Yawwa, zan fita zan ga Johnny yanzu.
It's okay. It's Okay.
Later.
It's well.
Jekash.
Baba, how far?
Omo, fine o. Wallahi Jekash, na gani maganan ba na waya bane, magana ne na face to face. Shi yasa na zo da kaina.
Okay.
Da Allah bana son takura ma. Amma dan Allah ka ara min 420,000 naira.
Aron kuɗi kuma, Mansur?
Eh.
Yanzu babban ɗan baiwa kamar ka, har a ce kana neman aron kuɗi.
Ka gane? Ba wai ban da kuɗi ba ne. Amma ka san wannan coins ɗin da na je na siyar, na yi hidiman yarinyan can. Su ne suka talauta ni yasa yanzu bani da kuɗi.
And to that is not an excuse, ai.
Ka gane Jekash, mota na ne ta ci inji. Ka gane? Shi sa nake neman wannan 420,000 naira ɗin. So bani da kuɗi, like you know. Sai na samu hajiyanmu, na ce ta ara mun kuɗi. Unknown to me, ashe kuɗin mai gidanmu ta karɓa. Dad ɗinmu ta bani. So yanzu ya zo ya matsa mata sai ta bashi. Ita kuma ta matsa min sai na bata, kuma gashi bani da shi. So shi sa nake so, ka gane, dan Allah, dan Allah ka ara min kuɗin nan. Ka san muna da Belcoin. Kuma very soon za a yi launching ɗin shi nan da jibi. Kuma muna da hope cewa wannan coin ɗin zai bada kuɗi mai yawa. So kaga idan ka ara min wannan abun, the moment aka launching Belcoin, zan sai da shi in biya ka kuɗinka. Idan ma baka son cash, sai in tura maka USDT ta wallet ɗinka.
I'm sorry, Mansur. Dan gaskiya yanzu madarar kuɗi bani da ita. Coin ne kawai nake da shi da nake holding. Kuma kai ma kana da shi. Za ka iya trading ɗinsu.
Haba Jekash, kai ne kake faɗa haka da kanka? Kai fa ran nan kake mun faɗa akan dalilin sai da wancan coin ɗin da ne na baya. Yanzu kai ne zaka bani shawarar je sai da coins ɗina at loss a yanda market yake red in siyar? Haba, haba, haba.
You have a point. Amma kuma dai gaskiya, a kamar yadda na gaya maka, ba ni da kuɗi. Kuma ma da a ce ina zuwa dai, tsaya tukunna.
Yawwa.
Ka gani? Da a ce jiya ne, ina da 1200 USDT na yi trading da shi. Kuma yanzu hakan nan na ce zan fita, wallahi babba asara zan yi. Kuma kai ma ba za ka encouraging haka ba.
Haka ne. Kuma ba zan so a ce baka ci riba a kaina ba kuma ka faɗi a kaina ko? So amma nevertheless, kar ka damu. Laifina ne. Idan da ka ga ban sai da wancan coins ɗin ba, ai da yanzu ina da kuɗi, ka gane?
It's okay.
Amma ko da yake, ka gane, sai da coin ɗin da na yi ko, daidai yake da kashe kuɗin da na ma yarinyar can ko, daidai yake da coins ɗin da nake holding.
So Safiya is now a queen for you.
Saboda na san da cewa very soon, sooner or later, sai na ci riba akan kashe kuɗin da na ma yarinyar nan, domin ita ma Wata coin ce mai tsafi, ina gaya ma.
Har yanzu kana nan da wannan mindset din?
We never give up. Bari in je.
All right now, please. I'm sorry for that now.
No problem, no problem.
Yeah, I got you always.
Ok, to shi kenan. Kana ji na ko?
Bello, wayarka ake kira fa tun da na ga baka daga ba.
Rabu da shi, ina ji Ladan Nasara ne, me zan ce masa bayan bai turo min da kayana ba?
Haka yake ai, haka halinsa yake. Ai matsalarsa kenan. Wallahi. A ƙara mishi, ba shi, ba shi.
Isu ɗan amana.
Alhajin Allah.
Abin da nake so da ku, kana ji na ko?
To Alhaji.
Ku shiga Gombe lungu da saƙo, wake nake so buhu 500.
An gama, Alhaji.
Inda dama an samu fiye da haka, ku gaya min sai in ƙara turo muku wasu kuɗin.
Alhaji, ai ka san mu. Duk inda waken nan yake, saƙo da lungu, za mu nemo shi. Ka san kuma muna nemo maka, za a nemo shi insha Allah.
Hello? Lado, wai me haka? Wai dan Allah dan Annabi, me yasa in ka kira waya so ɗaya so biyu ba za ka haƙura ba? Tunda ba amsa ma ba sai ka jira.
Bello, Mariya ce. Eh, Mariya Safiya taka.
Inna? A yi haƙuri inna, dan Allah, wallahi ban san ku bane ba. Ina wuni, ina kwana?
A'a, ba komai Bello, lafiya ƙalau. Ya aikin? Ka yi haƙuri fa na katse ka, na san kana bakin aiki yanzu. Da amma bugowa ne in maka godiya. Mun ga kaya Bello, Allah ya sanya alheri.
Inna, na ji kuna godiya, me ya faru?
A'a. Kayan kicin mana da ka aiko. Na ji Safiya ta ce kai ka ba kawunta kuɗi ya siyo mata.
Ni Bello? Wallahi inna ban san da wannan maganar ba.
To ai kun dai fi kusa. Haka dai ta faɗa. Shi yasa ma ban yi musu ba.
Yanzu inna, ina kayan kicin ɗin suke?
Ga su nan a tsakar gida Bello, masu kyau da tsada in gaya maka. Ni da na ji ta ce ma kai ka kawo su. Shi yasa ma ban yi musu ba.
Shikenan inna, na gode da kuka sanar da ni. Insha Allahu zan kira Safiyar. Dama ina so za mu yi wata magana da ita. Sai an jima.
To ba komai Bello.
Yauwa, sai an jima.
Ba damuwa.
Isu.
Alhaji.
Ku ɗauki kuɗin nan ku je kamar yadda na gaya muku. Lungu da saƙo.
Insha
Da Allah a je a nemo. Yauwa. Yauwa, ina na aje mukulli na?
Wannan wani mukulli?
Mukullin mashin ɗina.
A to duba dai Alhaji ko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, sannu dai.
Sannu Abba.
Yawwa, sannu, ya gida?
Umma ta ce tana zuwa.
To masha Allah, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Yau Alhaji Audu ne?
Wallahi sannun ku dai Hajiya.
Yauwa, ina yinin mu?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ashe ka dawo.
Ai shekaran jiya na dawo.
Ai na tambaya aka ce ka je umara.
Da jiya na so ma na shigo amma Allah bai nufa ba sai yanzu. Saboda na dawo a gajiye, ga jiki ciwo. Kin san shekaru.
Ai lokaci ne Alhaji.
Kwarai ma kuwa.
Lokaci ne.
Alhajin yana nan ne ko ya fita ne?
Alhaji ai ya daɗe da fita. Ya daɗe a kasuwa yanzu.
Bai ba da saƙon kuɗi a ajiye min ba ne?
Au, dama kai za a ba saƙon? Ai ni bai faɗa min ba, kawai dai ya ba da kuɗi ya ce a ajiye za a zo a karɓa.
Ai ni na ce masa ya bayar a gida ajiye mini. Kin san shi al'amarin Alhaji sun yi nisa a kasuwancin zamani. Yanzu da an ce ya ba da kuɗi sai ya ce zai tura banki. Ni kuma gaskiya harkar transfer ɗin nan ban gane mata ba. Gara a bani kuɗi a hannuna ƙuru-ƙuru na gansu.
Hakan ne kuma fa, to amma dai sai dai kuma to. Alhaji, gaskiya ma dai an yi ma laifi. Dan kuɗin nan kan an kawo su tabbas kuɗi cash aka kawo. To ni kuma ban cika son ajiyar kuɗi haka cash a hannu ba. To sai na sa a mai da su account.
To fa, wato dai an gudu ba tsira ba kenan.
Amma dai ba matsala ba ne. Yanzu daga nan ina kai?
Ni yanzu gida zan koma. Kin san dama na ce a ajiye min kuɗi ne na karɓe su tsaba. Saboda duk mutumin da ya je umara ya dawo, abokanan arziki da na ƙauye za ki ga suna ta bumbuntowa su zo gaisuwa.
To dama kuɗin wani ka bashi 10,000, wani 5, wani ma sai ka bashi 2,000. Shi sa na so kuɗin tsaba a hannuna.
To ba komai. Insha Allahu zan sa a nemo kuɗin nan. Zan sa a je a nemo maka wurin masu POS ɗin nan. In dai ba wata matsala aka samu ba, kafin gobe ma insha Allahu an kawo kuɗin nan. Kuma zan sa a kawo maka har gida.
To ba komai, ina ganin daga nan har zuwa gobe da safe ma za a iya kawo min su. Yanzu zan koma gida kawai sai in kashe wayata kawai in kwanta.
To hakan ma yayi. Alhamdulillah, to zan aiko insha Allahu, an gode. Madalla.
Sai na ji ki.
To shikenan fa, madalla fa, Allah saka da alheri.
In Alhajin ya dawo a gaishe shi.
Zai ji insha Allahu, a gaida mutan gidan.
To insha Allah.
A gaishe su, madalla. Yawwa, na gode fa.
Yawwa.
Yawwa. Ni Abu, wai.
Kamar ya baki fahimci tambayar da nake miki ba? Kin ce na baki kuɗi kin sai kayan kicin. Ni so nake ki gaya min inda kika samu wannan kuɗin kawai. Ni fa ƙarya ce bana so, Safiya.
Wai wace iriyar ƙarya na maka ne, Bello? Wai zaka zo hasko ka ne muka tayar min da hankali.
Kin ce na baki kuɗi kin sai kayan kicin, ni ina na baki kuɗi?
Ni Bello? Ni na ce ka bani kuɗi? Waye ya faɗa maka wannan magana?
Mamanki ce yanzu ta kira ni take gaya min.
Wace maman tawa?
Kina da wata mama ne da ta wuce Mariya? Ta ce na baki kuɗi kin sai kayan kicin. Yanzu haka ma kayan kicin ɗin suna tsakar gidanku.
Na rantse da Allah Bello ban san wannan zancen ba. Dan Allah me yasa kallon mutane sun fara taruwa a gurin nan?
To laifina ne ko laifinki? Eh, da zaki ce ina tara miki mutane a nan. Wato Safiya kin fara koyar ƙarya ko?
Kaka ƙara ce min maƙaryaciya. Bello, dan Allah roƙonka nake ka bari idan muka koma gida ka zo ga ni ga ka ga ita sai a yi maganar. Kalli sai faman mutane kallon mu suke yi. Amma in ka ga ba za ka iya ba, ka ci gaba da yi sai a yi ta kallon mu kamar mahaukata.
Safiya, yi haƙuri. Kin ga Safiya, goge fuskar. Yi haƙuri, goge fuskar. Duk abin da za ta faɗa ta je ta faɗa.
Wallahi kawu baka ga irin cin mutuncin da ta sa Bello ya je har makaranta ya mun ba. Kuma wallahi ni ban san batun wani kayan kicin ba. Amma banda in ji da wahalar karatun jarabawa mana. Amma kullum sai ta tayar min da hankali.
Kin ga ya isa haka Safiya. Waɗancan kayan kicin da kike gani, babanki ne fa na baba ya kawo su ɗazu da safe da zan fita.
Amma shi ne ta ce ba ta san wanda ya kawo ba, ta haɗa ni da Bello.
Eh, duk neman fitina ne da son jin ƙwaƙwaf, kuma duk nacinta ba za ta ji komai ba. Na baba ya ce wani yaro ne kwanakin baya da ya haɗa ki da shi ya rage miki hanya. Kin tuna shi?
Eh, na gane shi.
To duk gaba ɗaya kayayyakin nan shi ya siyo ya kai wa na baba ya ce a kawo miki.
Kuma duka kayan?
Gaba ɗaya.
Mukullin mota za ka bani. Ba za ka ban ba ne? Shiga ka zaro min mukullin. Ɗauko min na ce. Ba za ka miƙon ba ne? Ba dai na yi da kai ka da kuɗin mutane da ka ara ka ƙi ba? To ni ba za ka janyo mahaifinka ya zo ya ce min faɗa ba. Ni na yi maganin ka, ka san yadda za ka yi. Assalamu alaikum Mustapha. Kana ina? Wani abu ne da Allah yanzu ka san me nake so da kai, ina za ka samo min mai siyan tsohuwar mota yanzu ya bani, in masa kwashe-kwashe ya bani kuɗi na. Hannu kawai nake so ya sa min ya bani kuɗi na. Kawai. Ba na son wani tambaya, kawai ka zo gida ka same ni kuma ka samo min mai siyan mota.
Mama, kin ga littafin nan? You see how bulky it is?
Yes.
Within one week na gama karanta shi. Amma kina nan har yanzu kina karanta wannan ɗan ƙaramin littafin.
Fauziya kenan. To in kika tafi makaranta, wa ke ayyukan gidan? Sanda nike kaman ki ina JS3 ɗina, a cikin kwana ɗaya na gama, kwana 3 na gama karatun littafi.
Kai mama.
Okay, you think I'm joking?
No, you are.
Okay, no problem.
Mamuda, kai wallahi ka cika gaggawa. Na ce maka ka jira kaɗan. Ba fa lallai ba ne wannan ce mota da za a siyar fa.
Ni fa na gaya maka, ka kuma sani. Ni duk idan na zo wuri, in dai maganar mota ne, in dai na zaga mota, ni ina ji a jikina ma kawai ita ce za a siyar.
A'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Yaya? Ina wuni?
Ina yini?
Ahun lafiya.
Ina gajiya.
Ina gajiya yaya.
Ka ƙaraso ke?
Wallahi na ƙaraso.
To madalla.
Ina wuni hajiya?
Ina yini?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Masha Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kun zo lafiya? Ina ka tsaya ka jima baka ƙaraso ba haka?
Ai lokacin da muka yi waya da ke mun je Kaduna ya ɗauko wata mota. So muna daidai Kura ne ma muka yi wannan wayar, muna dab da shigowa. To shi yasa ma muka ɗan samu delay ɗin rashin ƙarasowa da wuri.
To Allah sarki, an dawo lafiya?
Lafiya kalau lallai.
Yawwa, dama wannan motar ce. Ita ce nake so a saida ta, ai cinikinta yanzu, a kuma bani kuɗinta yanzu. Ga mukulli, a duba ta.
To shike.
A zaga a duba ta.
To.
Kaga abin da na gaya maka?
Na yarda gaskiya. Na yarda.
Na ga mota. Kuma na ga injin sabo ne ma.
Jiya ya saka ta. Ai ciniki nawa za a bada?
Ka dai ga wannan mota, ka dai san da motar take. Hajiya, wannan motar ta zama tsohuwa kuma outdated ce, ba a amfani da irin wannan motar, kuma tsohuwa ce, amma dai kawai saboda ma dai sabon injin din da yake kanta shine za a yi magana.
Duka na ji, na gamsu. Nawa za ka sai mota? Ai cinikin ta, a bani kuɗin ta yanzu.
To yanzu abin da za yi, ni magana. Yanzu ka ga maganar motar nan. Kwata-kwatanta motar nan, in ban da dai a ce ma da akwai sabon injin a kanta, ba za ta wuce 280 zuwa da 50, 50 zuwa da 80. Amma tun da dai sana'a mu ɗaya da kai, yanzu zan ba ta yi wutar duniya 350.
Eh, 350?
350.
To yanzu ni me zan faɗa babban yaya?
Wannan dai kawai shine maganar gaskiya. Kuma ka san wannan motar mako gaba ɗaya yanzu idan aka je bandatta za a yi, pieces ɗinta za a yi, a sai da ita da part part ɗinta kawai. In dai ba a scrap ba ma, wannan motar ba wani amfani da za a yi da ita. A scrap za a sai da ita.
To ka san wani abu? Dan bari mu yi magana da ita, sai mu ji abin da za a yi.
To shikenan.
Eh, mun tattauna.
Kun gama?
Mun gama. Yaya?
Na'am.
Wai in tambaye ki. Me yasa kike damu cewa lallai sai an sai da motar nan ne? Ko dai da yake ba na so in matsa miki da wasu tambayoyi, amma na san wataƙila wata babban matsala ce ko?
Matsala ce gagaruma. Ɗanka Mansur shi ya sa ni a cikin rigima. Alhaji ne ya ban ajiyar kuɗi, kuma kuɗin ma na abokinsa ne. Yaron nan ilallaɓo ya ranci kuɗi kuma ya ƙi kawowa. Abokin nan na Alhaji abokin fita kunya tun kan su yi aure fa. Kawai ina zaune jiya sai mutumin nan ya zo karɓar kuɗinsa. Allah ya taimake ni ma ya ce cash yake so. Inda transfer ce ya za a yi?
To yanzu ni ina ganin yaya, akan a sayar da wannan motar, gwara na ara miki kuɗin nan. Ku warware, idan kuka warware ke da Mansur, alabashi sai ki damun da kuɗin. Ina ganin zai fi.
Ka san nawa ne kuɗin? Kuɗin fa da ɗan dama ya ranta.
Nawa ne?
450,000.
To amma kin san nawa aka taya motar nan kuwa, yaya?
Kaga, a bani kuɗin mota, akwai ragowar kuɗi in haɗa in biya mutumin nan kuɗinsa kawai. Ko ban ci riba ba ma ne.
350 fa.
350.
Hello?
Salamu alaikum. Baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau, Safiya. Da fatan dai kin ga saƙo dai ko?
Hello, Baba, ka ce me?
Yawwa. Yanzu ina jin ki sarai. Ai kin samu saƙon da na kawo ɗazu ko?
Saƙon mene, Baba?
Na kayan kicin mana. Da yaro ya kawo miki gudunmawa.
Oh, eh, na gani.
Yawwa. Wannan yaro na kwanaki wanda na haɗa ki da shi ya rage miki hanya? Ai kin tuna shi ai ko?
Na gane shi fa, Baba.
To shi ne ya kawo miki. Ya ce gashi nan gudunmawarsa ce ta biki. Hello? Ba kya jina ne, Safiya?
Ina jin ka fa, Baba.
To ai na ji kin yi shiru ne, baki ce komai ba.
Eh, ai dama na ce na gode ai.
Ko ke fa 'yar arziki, yanzu kina ji na?
Ina jin ka, Baba.
Ga lambar sa nan zan aiko miki.
Ki tabbata kin kira shi, ki masa godiya, kin ji ko? Dan ba ƙaramin ƙoƙari ya ba. Don wannan yaron ko da shi zai aure ki, iya ƙoƙarin da zai yi kenan fa.
Na gode, baba. Zan kira shi insha Allah in mishi godiya.
To shikenan Safiya. Na gode, sai da safe.
A gaishe da Umma.
Eh, Allah ba mu alheri.
Munafuka, ina zaki je? Dawo ki zauna.
Kai yaya, dan Allah ka yi haƙuri, ba na baka haƙuri ba. Ni kam wani munafunci ne maka?
Ni ke gaya mana munafunci kika mun? Are you in your right senses? Eh?
Oh. Mansur, sai yanzu ka dawo?
Eh, na dawo.
Bismillahi Allah.
Hajiya, wannan yarinyan. Hajiya, ban gane ba.
Wayoyinka za ka miƙo min.
Wayoyina kuma?
Wayoyinka nake buƙata.
Hajiya, me faru?
Miƙo min, ko ba za ka miƙo ba? Ba ni. Ina ɗayar?
Hada ɗayan ma?
Duka nake buƙata, kawo su duka, ba ni su. Ka san Allah, zuwa gobe in baka kamun kuɗin da karanta ba, wallahi sai da wayoyin nan zan yi in kuma mai da kuɗin mutane.
Haba Hajiya, dan Allah ki duba ki gani mana. Wannan wayoyin arziki na cikin su gaba ki ɗaya. Wallahi in na ƙara awa ɗaya ba tare da na duba su ba, wallahi zan shiga cikin jalala. Dan Allah ki duba mana.
Arzikin kirifta? Arzikin latse-latse?
Dan Allah, wallahi na yi long trade guda uku, na yi short ɗin guda biyu. Yanzu idan baki bani wayoyin nan ba, tun ina cikin riba zan shiga cikin asara. Dan Allah.
To bari in gaya maka, ba kana shashshekin kuka ba, kai ba fa kai ko mutuwa za ka yi, ba zan baka wannan wayar ba, sai dai ka koma can wurin shashashan nan da ka je kake kai wa kuɗinka, to ta biya ni kuɗina. In baka kawo min kuɗina ba, wallahi sai da su zan. Ke Firdausi, ungo, kashe mu waɗannan wayoyin.
Umma, ko za ki yi haƙuri ki bar wayan nan sai zuwa da safe sai ki amsa.
Ba ni.
Munafukan banza, munafukan wofi. Duk ba ke kika ja min wannan matsalar da nake ciki ba, ke wani cewa na wani kamar.
Kai, dawo, ina za ka? Zauna nan, dawo nan. Ke Firdausi, kawo min jakar ma, in dai aka saki abu sai kin yi nawa ke dai, wallahi nauyi ne da ke. Haba. Haba, aike ki ki je ki zaman ki kamar wanda za ta yi bacci. Haba da Allah, ba ni mayafin. Bari in baki saƙon nan kafin in fita. Gashi, wannan ki ba direba. Ya san saƙon. Wannan salak za a siyo. Kin san Alhaji na a'a, ke tsaya. Ni wayoyin nan da na ce ki kashe jiya, ba ki kashe su ba ne?
A'a, na kashe, Umma. Wannan dai ina ga alarm ne ya kunna ta. Kin ga ma kira ake.
To ansa in ji.
A Umma, da dai kin ɗauka. Kin ga dai jiya nan ya kusan mun dukan tsiya, da ba dan kin shiga tsakani ba da dai kin ɗauka.
Ni in sa kiki ansa waya kina gaya min ba kya son ki ansa, in ji waye.
Assalamu alaikum, Mansur.
Amin wa alaikum salam.
Dan Allah, mai waya baya kusa ne?
Eh, ya shiga wanka ne.
Amma a ce masa waye?
A ce mishi Safiya ce, dama na kirawo ne in mishi godiya.
To masha Allahu, za a gaya masa. Me ake masa godiya? Ke saki jikinki ki magana, mahaifiyarsa ce take magana.
Au, mama ina kwana?
Lafiya lau alhamdulillah. Na ce me yayi ne har ake godiya?
A'a, ba wani abu ba ne ba. Dama kyauta ce ya min ta kayan kicin. Shine na ce bari in kirawo in mishi godiya. Hello? Hello? Mama kina ji na?
Tabɗi. Kin ji munafuka, har da kira ta yi godiya.
Tabɗija.
Haba sama.
Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai dai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawa fa. Three, me ke faruwa? Zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar ne baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba dole ma na kauce. To in ba ke ba za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba sai dai rijiya.
Yes.
Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love wey I get for you, ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Ba ke ba, wallahi sai